Dogaro Allah ne, abin takamar ki miji ne, idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce ki. Mayafin shari.
Mayafin shari.
Mayafin shari.
Mayafin shari.
Ita duniya taɓawa ce, kowa ya zo za ya kauce. Ita duniya iyawa ce, duniya rawa ta mata ce. Wani ai cikinta zai dace, wani ko cikinta zai kwaci. Daina ɗaukar zafi huce, daina halayyar lalaci. In an aje kar ki sace, ki yi addu'a don ki dace. Mai mayafin shari. Mai mayafin shari. Kin mai mayafin shari, don Allah ki bar shari. Kin mai mayafin shari, ki shuka duka alkhairi. Jama'a na da tasiri, ka ja su kar kai gori. Ba ruwanki da munafunci, ba ruwanki da yin shari, ba ruwanki da mugun abu kar ki sake a jikanki. Mai mayafin shari. Mai mayafin shari. Mai mayafin shari, don Allah kar ki ɗoran shari. Mai mayafin shari, sharin ki tabbas na da tasiri. Mai mayafin shari, ki ringa shuka na alkhairi. Mai mayafin shari, kowa ya zamto naki. Mai mayafin shari, ba rigima ko a cikin ɗaki. Mai mayafin shari. Mai mayafin shari.
Mai mayafin shari.
Ai duk lalacewar tsohon zaki ya fi saurayin kare.
Talatu, ki ji tsoron Allah.
Mu dai ji tsoron Allah, ai ba ni kaɗai na ci kuɗin nasa ba.
Saratu, ya kuka yi da shi?
To, ni dai ce masa na ma ba gidansu ba ne, ban ma san ta ba. Talatu, amma ina ga dai damfararsa kika yi.
Kamar yaya?
Kin ga yadda hankalinsa ya tashi kuwa? Wallahi Talatu, ina gudan miki kici yaɗin mage.
Kai, wallahi babu abin da zai faru, wallahi na ci banza. Sannu da zuwa.
To, cinnaka baka san na gida ba, ni zaki wa zamba cikin aminci? Na baki kayan ɗaki na ki sayar mun. Kika ce 100,000 kika sayar, ashe 150,000 kika sayar, munafuka.
To ai kasuwa ce, kasuwa ce, ke na san nawa kika siya, dan na ɗora riba shine kika biyo ni har gida?
Ai ban baki farashi ba, na baki kana ki je ki sayar mun. Kika mun zamba cikin aminci?
A, na gode Allah. Wallahi na zata ma mu da mu ake.
Amina, ban kuɗi na.
To, nan fa ɗaya an haɗa soja da Allah. Ai lokacin biya bai yi ba. Ko kuma haushin kaza ne ya ƙare akan dabi.
Ko kuma za a naɗa tabarman kuya da hauka ba. Gaskiya baki kyauta ba. Bai kamata a ce ki zo ki har cikin gida ki kwance mata zani a gaban makiya ba.
Ina sane karuwa ta taka mata aure. Ita ɗin kyauta ta yi, in ba ta kayan ɗaki na ta je ta sayar min, ta zo ta mun zamba cikin aminci.
To ai sai ki ta yi wai karuwa ta ga mai hadisi.
Kin ga Murja, idan rai ya ɓaci bai kamata hankali ya gushe ba. Ki bi a sannu sai a zo a yi sulhu. Ina gani hakan zai fi ko?
Ba zan bi a sannu ba, kuma ba zan bar gidan nan ba sai an bani kuɗi na cash a hannu.
Wake tsoron a jiƙa, mai gishiri ko mai goro? Murja, na ci kuɗin ba zan bayar ba. Duk abin da kika ga zaki, ki je ki yi Murja.
Ah, Yau muna kallon taraliya a cikin gidan nan.
Yaro in ba ka yi ba ni waje.
Ba a san maci tuwo ba, sai miya ya ƙare.
Kai to, Allah ya wadaran irin wannan mugun zaman naku wallahi. Ai idan ba ku sasanta ba, bai kamata ku zuga gwaiwa ta hau ƙaya ba.
Ai amarya bata hau doki ba, bai kamata a ɗora mata kaya ba.
Abin sai ido, bebe da rediyo.
Allah ya isa wallahi. Gida sai ka ce 'yan dambe, kun hana mutane bacci, wannan irin gida ne. Ah, lallai yaro ba mutum ba sai ya girma. Ko ba yaro ba? Ke? Ni kike gaya magana? An faɗa ɗin. Kin san ko ni wace ce? Wace ce ke? Haba Hannatu. Me za ki ci a cikin wannan ƴar tsakuwa? Ke ce ƴar tsakuwa, wallahi na fi ƙarfin ku ake da ke nake duk abin da za ki yi. Uwar munafukai. Ni take gaya magana, ke ba ki ji me take gaya miki ba? An faɗa ɗin uwar gulma, me ya kawo ki gidan munafuka? Me na saba ya abin da za a ba wa na ƙasa, wannan me za ki ci a jikinta? Don Allah ci me ta shi da ita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, ina masu fama da hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon hanta. Ina masu fama da yara masu fama da sikila. Mace ne ko namiji, babba ko yaro. Sikila ta yi chronic, ana ƙara ma mutum jini duk wata ko da ruwa. Cibiyarmu mun tanada muku ingantattun maganinnuwa domin sa. Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu barda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Sanyi ko mai riƙa baya, back pain, ko na mara infection, ko na ƙashi rheumatism, ko na gwiwa joint pain, ko sanyin gonorrhea mai zuba farin ruwa ga maza ko mata. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Ku sani istimina'i yana kawowa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, hakiya ko yana ko gilakoba. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin matsalar ku. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Cibiyar mu ta Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin sa, kuma ana sha a warke kwata-kwata daga cutar alfarmar manzon Allah. Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center ta kuce tamu ce. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya, sai kun zo.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila. Domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV Komun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, komun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai, a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi.
Allah ka raba mu da wahalar duniya. A wallahi tunda babu wani ɗan katuwa da ya kawo min abinci, kada wanda ya sake ya sa rai, sai dai yawun mutum ya bushe. Ehe. Wallahi ba zan yi kiwon karnukan maguzawa ba. Ciyar da mutum ya zo yana cizon ka, kowa nashi ya nema mai. Ma wallahi ‘'ya'yana na dafawa. Zauna haka kawai dan kana girki sai a zo a mimmiƙe wasu ƙafafu uwa gawan sababi a sa ka a gaba an sa rai da kai. Wallahi tunda ba a kawo ba kar a sake a sa rai.
To daga gidanku kika zo da abincin? Ai ba daga gidanku kika zo da abincin ba. Kuma ke da muka rufa miki asiri, dama duk wanda ka kyautatawa to sai ya maka halin me. An kyautata, an aure ki, an kawo ki, kin samu waje, kin miƙe ƙafa, ki ci mai kyau, ki sha mai kyau. To a can gidan ba wurin kwanciya, tattaruwa kuke a soro gaba ɗaya. Wasa atumin talauci. Dama can ba a saba ci ba, an kuma zo nan an miƙe ƙafa ana ci. Ai lokacin da kika auri ɗana da arzikinsa da wadatarsa, shigowarki ne ya tsiyace.
Ai ni dama ba da zuciya ɗaya na shigo ba, shigowa na yi don in tsiyata ku ku haukace, tunda kin faɗa da bakinki ai ni kin burge ni.
Abba fere lokacin da akwai ɗin aikin cikin sha. Ƙashinki ne na tsiya, ƙashin mundiriki. Shi isa kika shigo gidan kika yaye arzikin gidan, amma aikin cikin sha butulu.
Ai tun da yar bana bakwai ce ina daidai da ke, daman wa zai karɓe ni? Ai shi ɗan naki da baki da zuciya ya karɓi sadaka ya ka miki jaraba da masifa da tashin hankali, ina daidai da ke, kuma bakin ciki na ne zai kashe ku da ke da ɗan naki. Kuma idan kin isa ki auri ɗan naki sai na gama gana mai azaba, na gara gani ya ƙara talaucewa, sannan zan watsar da shi kamar yadda ake zubar da shara a bola. Bakin ce jurin ki faɗa da surukai ba, to mu zuba ki gani.
Mun gode ma Allah, in ba mu ji daɗi a duniya ba za mu ji a lahira. Amma ke kuwa kina ƙarƙashin wutar habu-habu da laza, saboda ke ce ummul aba'isin talauci, kika talauta mu mai
Kai basaraken mara kunya, ina za ka?
Ke dakata! Ko da goma ta lalace ta fi biyan albarka.
Ka sake ka ƙara yi min tsawa sai na yi mugun kwaɗa mamari a bakinka na rashin kunya nan. Saboda waccan uwar taku tana zaune da kuke cewa uwa, ai ni ban mai da ita uwa ba. Tunda uwar yar bariki ce ban mai da ita uwa ba.
Ba da ban tsohuwa ta tana zaune a gurin nan ba. Da kin ga inda ake dukan sukaran Lagos, ake dukan wulakanci a nan gurin.
Ka ji ƙaramin ɗan iska, duk ɗan da ya cika ɗa in aka yi wa uwarsa a gaban ta yake kai in gani. Ɗan iskan yayan naka ne ko kuma kai ɗan iskan?
Hajiya, ki haƙuri, ku ba cikin ɗaki Hajiya.
Kwalla ta sabanteka a kawo mu siya, da akwai? Kwalla ta sabanteka a kawo mu siya. Kwalla ta sabanteka a kawo mu siya, da akwai?
Kai malam jumana.
Okay.
To da Allah, ‘yan Samiru ne tsofaffi nake da su da ‘yan kwanuka, za ka siya?
A zan siya sosai ma kuwa, ki ebo su kawai. Ki ebo su. Okay.
Ga su.
Wannan su ne, akwai wasu ne ko iya su kenan ne?
Iya su kenan.
Kin mai mayafin sharri, ki shuka duka alkhairi. Jama'a na da tasiri, ka ja su kar kai gori.
Sini sai ba kenan. An ki kare don tsugunnu, an ɗauko biri. Hala tallan marfin butan ne ya ƙare, aka dawo kuma kiwon makahon doki.
To a gulmi ƙwaron wake, an baro ɗaki an dawo tsakar gida an fito waje domin leƙen mazajen mutane waɗanda ba su halasta a kanki ba.
Haba Nusaiba, me yayi zafi? Ido yake cin wuta, gira na hayaƙi, daga tambaya sai cibi ya zama ƙari?
Ai jinkiri ga tuba kafirci ne. Wallahi idan zaki daina abin da kike yi ki daina tun kafin kanwa ta kashe tsami, ƙwannafi ya kwanta, sannan duk kishin mutum ba zai hana a mai kishiya ba.
Ke Nusaiba, na san kwari da baka ba sa hana barawo shiga gida, amma ina so ki sani idan ya shiga ɗaki wallahi sai dai uwarsa ta haifi wasu.
Uwa ne, bari ki ji, duk wanda ya raina gajere bai taka kunama ba ne.
Kai kuma mu je, nawa zaka siya?
Yawwa, kina jina, waɗannan kanukan tunda sun tsufa a mutunce zan daraja ki in baki 300. Saboda ni kaina wannan idan na kai su kamfani sai dai a bubbuga su a mai da su gwangwan.
Sannu ɓarawon zaune. To idan ka siya 1,500 ka bani, in baka siya ba ajiye min kayana.
1,500?
Marfin bai fi 300 ba.
Kina gani sun kai wani shekara 30 wannan, ni kaina a 300 ma da nace miki bai fi samu ₦50 ba. Ba wata tsiya bace ku da kike gani kamar wani ke samu.
Me ya fito da ke waje dan Allah dan Annabi salon ki tona mun asiri? Har kuke sa in sa da wannan yarinyar mutuniyar kirki?
Waye mutumiyar kirki? Wannan yarinyar ta bannan kake cewa mutumiyar kirki?
Kai, me kake yi a nan?
Eh, dan gongon ne ni, ko kaya zan nake
Wannan wajen, ware, ware.
Allah ya
Ke kuma Allah ya rufa mun asiri, kina nema ki tona mun asiri, ki ɗauko langa da samira da kwanuka ki fito waje ki ce za ki siyar.
Ni fa barin gaya maka ba wannan maganan kwanuka ba ne suke gabana. Me ya haɗa ka da yarinyar nan da kake ce mata mutumiyar kirki?
Kadiran wa maridan wa aliman wa hayyan Allahumma ajirni fi masibati.
Wallahi.
Ki wuce ciki na ce miki ki je.
Ba zan shiga ba, ba zan shiga ba, a nan za a yi. Ba a kan me haka kawai me ya haɗa ka da ita da za ka kalle ni da ita ka ce mata wa mutumiyar kirki, kuma yanzu ka ce min in shiga gida mu yi magana? Ba gidan da zan shiga, duk abin da za a yi a nan a waje, ba abin da zai kai ni cikin gida, ba zan shiga ba. Ka ji mun fa, ha? Ban gane mutumiyar kirki ba. Ni mutumiyar banza ce? Santa kake yi? Wallahi ba zan shiga ba.
To yanzu da kike cin ɗamara, rigima kike so mu yi da ke a waje mu da ku ko kuma yaya? Ni Allah bai gada min irin wannan ba.
To.
Wuce mu je.
Ba zan shiga ba.
Za ki wuce ko ba za ki wuce ba?
Ba zan shiga ba na ce, ba zan shiga ba. Duk abin da za mu yi mu yi a nan.
A nan?
Kwarai.
A waje?
Sosai ma.
Ai Allah bai sa na iya wannan. Ki wuce ciki na ce miki.
Ba za shiga ba na ce.
To wallahi kin san ban yi lalacewar da zan taho mace ta ce za ta tare min hanya ba. Ko lokacin da ne dambe shagon Anas Adakawa ne ni. Gafara ki bani waje!
Ka ƙyale ni da ita. Tunda ita ɗaya hauce. Ka ƙyale ni da ita. An rufa mata asiri an kawo ta.
To ai gashi nan ta dawo daga yawon gayar gasar ka. Ba tsiya ba arziki, tsiya ma ta fi yawa. An tafi da takalmi mai kwas-kwas, an dawo da silifas.
Allah sa dai baki kwaso mana kamaya maya ba. In ka gama ka je ka siyo mana gishiri. Tun da ban ɗakin mu ɗaya. Kuma mu daina tsugunawa sai dai mu yi a tsaye.
Ke kuma tsohuwar munafuka algunguma, me ya fito da ke? Kin gama da abin gaban ki ne? Ko cewa aka yi ke mijin yana son ki? Kai kuma ƙaramin ɗan iska, ƙaramin ɗan bariki, ta tafi da kwaskwasko ta dawo da slippers, ai kwanciyar hankali.
Babban ɗaki sai na shige shi.
Ko? To ai sai ka shiga nama wanka.
Hakika babu abin da ya kai lokaci muhimmanci a rayuwarmu, kuma aikata komai akan lokaci shine ginshiƙin amfanuwa da shi. Cibiyar Al'afiya Islamic and Herbal Medicine ta samu ƙorafe-ƙorafe na cewa marasa lafiya da dama, kashi 80% da suke karɓar magunguna, sun ce sun sha basu warke ba. Rashin shan magani akan lokaci shine kaso 90% da yake jawo aukuwar hakan. To albishirinku, cibiyar mu ta Al'afiya ta yi nazari, mun gane cewa wasu yanayin aiki ne yake sawa ba sa sabawa da lokacin shan magani. Hakan ne yasa muka kawo muku sabon tsarin da za mu ɗora ku akan magani. Kuma in dai an bi wannan ka'idar, za a samu waraka da izinin Allah. Musamman masu fama da cutar HIV, mun tanadar musu sahihi kuma ingantaccen magani. Masu matsalar sikila wanda yake jawowa wasu ana kashe musu kuɗaɗe masu yawa. Ita ma cibiyar mu ta Al'afiya and Islamic Herbal Medicine ta samo musu ingantaccen maganin. Ba mu bar masu ciwon hanta, hawan jini, basir, sanyi, olsa, sihiri ko sammu ba. Masu matsalar aljanu su ma mun tanadar musu maganin da za su sha su warke da izinin Allah.
Mata mu ne a dangane, mata mu ne sinadarin kowane gida, kuma mu ne fitilar cikin gida. Amma ba ma cika sunanmu sai mun zama masu kulawa da lafiyarmu tare da gyaran jiki. Musamman idan muna tare da cibiyar Al'afiya, cibiyar da babu kamar ta wajen magance matsaloli, cututtuka da dama kamar ciwon sanyi infection, sinadarin gyara da zubewar gashi, magungunan gyaran jiki, duk domin amsa sunanmu na mata. Saboda kulawa da zamantakewarmu na gyaran aure, cibiyarmu ta Al'afiya muna tura sakonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniyar nan.
Za a same mu a jihar Kano, inda yake kallon masallacin Juma'a, saman bene, shago mai namba 6.
Ɗorayi Tiranti,
Cibiyar Al'afiya a kodayaushe a shirye muke domin taimakawa al'umma da ingantattun magungunan da za su samu waraka.
Zinat Baby Powder ta kurajen 'yan yara. Iyaye mata maza ku sai Zinat Baby.
A'a, Man Khalifa, wai kukan me yaron nan yake yi ne haka?
Wallahi kurajen nan ne na zafi sun takura masa. Na yi amfani da hodoji kala-kala amma abin kullum jiya yau.
Ayya, baki amfani da hodar Zinat bane. Ai da tuni kin manta da matsalar kurajen nan.
Zinat Baby Powder a ina zan same ta?
Ai tuni ta mamaye kasuwannin jihar Kano. Kama daga kan kasuwar Sabon Gari, kasuwar Kurmi, kasuwar Wambai, kai har ma da kasuwar Kyam.
To, ai kwa ban ga ta zama ba.
Maza ki garzaya ki samo taki a farashi mai rahusa.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 69327568. Zinat Baby Powder, farin cikin yara mai ɗorewa. Zinat Baby Powder ta kurajen 'yan yara. Iyaye mata maza ku sai Zinat Baby Powder.
Iya, wallahi duk na ji abin da take faɗa. Kin san ita ba ta da kirki ne.
Ni ma na ji masifaffiya ce bankaɗaɗɗiya ta rasa miji an kawo mana ƙaddara wadda ta riga fata.
Ke, kowa ya daka ta badu ruwa zai ci shi, kuma idan giwa na barna ba a daka ta biri, kuma sanin kanki ne dokin mai baki ya fi gudu. Algunguma munafuka.
Wallahi tallahi ka tsaya. Wallahi ka tsaya. Ni fa bari ka jin gaya maka, wallahi ba za ka je ɗaki ba, ka tsaya mu gama maganar nan a nan gurin. Yawwa, sai ka gaya min me haɗin ka da yarinyar nan. Ai dama tana ta min wasu maganganu kwanan nan me kama da harshen da mu, wallahi sai ka gaya min me ya haɗa ku.
Ke yanzu banda masifa, kwanan babatawa da ta kawo mana tuwo shine zaki ɗauka ki ce zaki je ki siyar?
Kai, bari in gaya maka da kake wai maganar wannan kwanan babarka, wannan kwanan ma me babarka za ta yi da shi in dai ba so kake ta mutu a bar ma ka ci gado ba? Kuma bari in gaya maka, kakka rena min wayo, ba wannan maganar muke da kai ba. Magana gidan su yarinyar nan muke za mu je. Na rantse da Allah da Annabi ba zan taɓa yadda ba. Akan me? Kar ka kuskura ka rena ma kanka, wallahi ba zan yadda ba.
Kowa dai ya raina tsohuwar wani, shi ma za a raina tasa.
Bai dame ni ba.
Dama an gaya min kin fi kowa iya leƙe a kan layin nan da gulma da munafunci da zumɓe. Ki tara mata kuna abin da bai dace ba. Ni fa wallahi zargin ki ma nake yi. Anya kwa ni kaɗai ne?
Oho maka, sai ka tambaya. Yawwa, sai ka tambaya, wallahi ni fa ba zan yadda ba. Ka wuce kawai mu je gidan su yarinyar nan. Ya za ka rena min wayo ne haka? Kaka kuskura ka rena mu kanka wayo.
To ina zuwa.
Da Allah gafara malam, ina sauraron ka, a'a. Ija. Lalle na rantsi da Allah ka mugun rena min wayo, amma wallahi ba zan.
Sai ki je gidan ki tambaye ta tunda ba ki da aikin yi, ki jira ni in je in.
Ai dama zan je, ce maka aka yi ba zan je ba. Hello ƙawata. Ke wallahi zuwa gidan bokan nan ba zai ba, ga mayan nan ya dawo. Yanzu ma wani masifan muke da shi tukunna, ba ma wannan maganan ba. Eh to ina ga za mu bari zuwa wani lokaci. To shikenan, zan kira ki. Na rantse da Allah gidan su yarinyar nan.
Ke da Allah dakata, ba ni na karzano man ba, ni ma rataya aka bani.
Dalla rufe mun baki bakar algunguma, banda ma kunu yayi sanyi ya za a yi kuturu ya nemi gaya a ciki.
Dama Hausawa sun ce duk wanda ya hau motar kwaɗayi sai ta sauke shi a tashar wulaƙanci. Kamar irin wacce kuka hau da ke da ƴarki yanzu ta zo ta sauke ku.
Bakin munafuka algunguma.
Ya nake jin hayaniya a gidan ne? Gida kamar tasha.
Ke da Allah saurara, kai ki sake ki ƙara cewa ƙofar tasha don cikin gida kika shigo ba ƙofar tasha ba, in ba haka ba kwakwalwarki zai bayyana miki inda kika zo.
Ban gane saurara ba. Ai har kina da bakin magana? Har kina da bakin magana?
Ke tunaninki rashin hankali, tunaninki kin zo gaban magauta da mahassada za ki ɗaga min hankali saboda na ci bashi ki, to idan baki da hankali ai sanin kanki ne bashi hanji ne. Ba wanda baya ci.
Ke ku baiwa Allah, ai da ɗaki kika shiga kuka yi wannan magana.
Dalla rufe wa mutane baki bakar algunguma da zaki karaci rayuwarki a haka, ai mun shiga ɗakin ma sai kin yi laɓa gwara ai a gaban ki sai ki kai gaba.
Dakata, kuɗi na ni dai a tattara a bani. In tafi haka muka yi da ke? Ki ce in yi shiru?
Kala amarya kala ƙawayenta. Kar ki yadda a shiga ɗaki da ke, za a binne ki da ranki. An zo a mana ƙarya, a mana fafa, ana ta mu matalauta, bacin kuma ita ta talauta mu. Dan me ƙashin tsiya ce aka je aka auro. Haba, biri ya gama da mutum an je an karɓi kuɗi ana ta mana fafa mu matsiyata ne mu menene. Ashe ba fas tsuliya mai doki ce kashi.
Billahi lazi baba da bakin ciki na za ku mutu a cikin gidan nan, kuma wannan matsiyacin dan naki shi zai sha wuya dan shi zai biya kuɗin nan, kuma tabbas ya tana cikin ɗaki batta da lafiya ne shi yasa bata tafi ba, amma idan kika ce maganar su za su ji za ki rasa kuɗin ki, ki kai gurin 'yan sanda tunda a rubuce aka yi.
To yau dai gashi dai asiri ya toni ya bankaɗu.
Uwa bashi.
Ya kuma an ce an tafi wasan Hausa, an tafi wasan Hausa ko an tafi yawon dandi makarar duniya.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke, bari in gaya miki, babba babba ne ko a gidan giya akwai babba. Da zaki zo gaban magauta da mahassada kina zagin mun uwa.
Ke el albarka zo ki wuce ɗaki, na hana kiwa manya rashin kunya ko da 'yan bariki ne ko ba 'yan bariki ba, saboda haka wuce ɗaki. Zo ki shiga ɗaki.
Ta yi wa ma kakatar ta haihi ubanta.
Kakar tata ma bata san darajar kanta ba, dole a mata tunda kina gasa da uwar ya dole ta buga da ki.
Jummai jarka.
Habu Lukuti.
Me kake gidanmu?
Ai dama a nan gidan kake?
To ke dace in wannan tambayar. Ki sani cewa buri a hannun malam yake shewa. Amma idan ya je hannun baba guje sai dai ya kuka domin ya je maciya. Kar ki ɗauko bala'in da zaki zo ki tada tsohuwa ta hawan jini a gidan nan. Zan fafa miki rashin mutunci ke da ita.
Kai ka daɗe. Uwarka uwata ce? Na san da wata babaka a gidan?
Allah na gode maka in ji matar ɗan cirani, ashe 'yan barikin muna da yawa. To baba gashi ashe Habu ɗan Lukuti shi ma cikakken ɗan barikin ne, ya san inda nake bariki kan ɗanki ya auro ni. Kin ga mun ƙaru a jinin ku ta ɗauki bariki, bakin ki ya mutu.
Baki na bai mutu ba.
Abu ci gaba da bayani, uwarka fa ta sanya rayuwarka yake.
Kuma da ke a tafa ko mai mujiya. Ko a bakin su ni nan kilma. Amma kika bari aka yi hau a nan gidan wallahi ba zai daɗi ba. Ke kuma sai na fafa miki rashin mutunci. Babu kuma cikin ɗaki baba. Kuma cikin ɗaki. Ya ku zo ki wuce inda zo ki wuce.
A tattara a yi gaba. Da asiri ya tono.
Ke! Ki shiga hankalinki.
Ba zan shiga ba baba.
Na ce ki shiga hankalinki.
Ba zan shiga ba na ce.
Ni kike gaya wannan magana? Ni kike gaya wannan magana tabbatacciya mara kunya ɗaya ban tsiya.
Kai ma dukan da uwarka ta min akan ka zan huce na gaya maka. Ji kunya. To bakar munafuka, ai sai ki sake ki shiga cikin ɗaki ki tunda abin da kike so ki gani kin gani, kuma abin da zuciyarki ta ayyana miki bata tabbata ba. Bashi ne na ci kuma hanji ne yana cikin kowane ɗan iska.
Mutum da ya dinga haƙura da inda Allah ya ajiye shi.
Ke zama kika inda Allah ya ajiye ki kike laɓa-laɓa a jikin bango kina jin abin da yake samun mutane da rayuwarsu.
Allah ya sauke. Da haifan irin wannan ƴa taki ƴar, gara na zauna haka.
Ba za ki shiga ɗakin ba kenan.
Sai ki zo ki tura ni.
Ai kin san idan na zo na hankaɗa ki da wannan ƙibar tawa sai kin ji a jikinki. Me yasa kika shiga almura? Da kin tsaya ai.
Ke kuma ya muke da kuɗi na?
Sai na samu zan baki na ce miki.
To a bani.
Jummai Jarka.
Uwani kwali.
Na'am. Me ya kawo ki gidan nan dan na san ki da rashin mutunci?
Ya ba za ki ji hayaniya ta ba, wannan matar ta je har gidana ta karɓo min kuɗi wai za a kai ya gurin wasan Hausa. ‘Yar tana gida yanzu haka ma ta dawo.
To kwantar da hankalinki. Ai maganan nan gaba ɗaya ya baza unguwan nan. Ba ta inda ba a maganan nan. Amma abin da nake so da ke Jummai, ki yi haƙuri. Ai ɗadin na kowa ne. Ni yanzu na ɗau alƙawari zan biya ki kuɗinki.
Ban gane ke za ki biya ba uwani kwali. Ke da na san ɗan kunnen 150 ba kya iya siya sannan ki ce za ki biya ni kuɗi har ₦10,000?
To ke ina ruwanki, ke baki san dare ɗaya Allah kan yi bature ba? Kika sani hanyar Allah yana da yawa. Ke dai ba na ce zan biya ki ba, to ki zo gida ki ansa mana.
Cap, ai kuwa zan gani, ɗaukar wa kai. To yaushe za ki biya ni?
Sati 2.
Sati 2?
Ƙwarai.
Ban yadda ba, ban lamunta ba. Kika san iya daɗewa kuɗin a hannunta?
Haba Jummai. Ke dai ba na ce ki zo ki ansa ba, to ki haƙuri mana lokacin yayi ki zo ki ansa kuɗin ki.
Idan kuma na zo biki bani ba fa?
Kai Jummai, to in kika zo ban baki ba duk matakin da zaki ɗauka ki ɗauka a kaina. Ba shikenan ba?
Ke dai kika faɗi haka da bakinki.
Sosai ma kuwa.
Ba shaƙarki aka yi ba kika faɗi haka.
Ƙwarai da gaske.
To in ranar ta cika na zo biki bani kuɗi na ba, Allah kaɗai ya san abin da zan yi.
Ke dai wuce ki.
Allah ya taimake ki. Wallahi da kin ga tijara a gidan nan mara mutunci, da kin ga ƙarshen cin bashi.
Jummai je ki. Baba Nusaiba.
Na'am.
Na ce da Allah Nusaiba tana nan ne?
Eh, tana ɗaki.
Dan Allah ko za ki ɗan kira min ita, magana nake so mu yi da ita.
Babu damuwa, bari a turo miki.
To shi kenan.
Nusaiba.
Uwani, me ya kawo ki gidanmu?
Haba Nusaiba, ki yi haƙuri ki zo mu je zaure, magana nake so mu yi da ke. Ba faɗa ya kawo ni ba, haƙuri na zo in baki Nusaiba.
Wace magana ce da ba za a yi ta a cikin gidanmu ba sai mun je zaure?
To ki dai yi haƙuri ki zo mu je ki ji, kin san tsakanin ɗa da uwa Nusaiba akwai sirri. Ki yi haƙuri ki zo mu je ki ji. Yawwa Nusaiba.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da ƙwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma. Wannan shine babban burin cibiyar mu ta Alhabib.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado, amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam domin samanta ingancin lafiyata da kuma rayuwar ma'aurata.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani ne a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Ba mu tsaya iya nan ba, mun sake natsawa cikin bincike domin gano wasu itatuwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka maganin bil'adama a cikinsu, musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, ƙanƙancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu. Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon ƙoda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar sammu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san wani irin tanadi cibiyar Alhabib ta yi wa 'ya'ya mata kuwa? Muna ba da maganin sanyi mai da tsohuwa yarinya da kuma maganin karyewar gashi, maganin ni'ima da kuma na shafar aljanu da kuma sauran matsalolin mata, kuma a sha a warke bi izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa, daga jirgin ƙasa.
Hanyar zuwa Sharaɗa da kuma bankin UBA.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20.
Sannan muna tura saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan, ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Cibiyar Alhabib tana yawa kowa da kowa godiya.
A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba, da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu da suke damun mutane, yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Wanda ya sa muka zo mu sake isar muku da sako, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna. Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa, amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu, yan uwa, sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske, duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, in dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine, yan uwa, akwai wannan Raddul A'da'i. Dukkanin wani makiri ko wani maƙiyi da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda, in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruqiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne, yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba, akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi. Wannan shine Al'afwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. Saboda haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo. Wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗin mu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.